Assalamu alaikum yan uwa musulmi. Da farko ina godiya ma waɗanda suke ta aiko mini da gaisuwa saboda ɗan zazzaɓi da na yi a cikin wannan sati, kuma alhamdulillahi na samu sauƙi. Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. Huɗubar mu ta yau ta ƙunshi kaman abubuwa kaman haka. Akwai ɗan tambihi da faɗakarwa ga ɗalibai na wannan majalisi ko wannan da'awa, da shi kansa mai gabatar da da'awa ɗin, wato ni kenan, da kuma hukuncin dina a musulunci. Sai na uku shine bayani akan falala da baiwa da Allah ya yi a gare mu a lokacin da aka zalunce mu, sai ka ga ba tare ɓata lokaci ba Allah ya saka mana. Wallahi wannan falala ne, kuma wajibi ne mu gode ma wannan falala ɗin. Wallahi duk lokacin da aka zalunce mu sai ka ga ba tare da jinkiri ba sai ka ga Allah ya kawo mana ɗauki. To gaskiya wannan ni'ima ce, mu gode ma Allah. Akwai annabawa ma da yawa wanda zaka ga in ka karanta tarihin su an zalunce su, amma zaka ga zuwan sakamako yayi jinkiri. To a matsayin mu waɗanda ba annabawa ba, mabiya annabawa, a zalunce mu Allah ya kawo mana ɗauki da wuri, gaskiya mu gode ma Allah. Wannan falala ce, kuma Allah yana falalansa a duk lokacin da ya ga dama, kuma ga wanda ya ga dama cikin bayinsa. Bari mu fara da na farko, shine tambihi da jan hankali da ƙarfafa gwiwa ma ɗalibai na wannan majalisi da kuma ni baki ɗaya. Shine mu sani Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a hadisinsa cewa akwai lokacin da zai zo, ƙarshen zamani kenan, irin yadda muke ciki a yanzu, can wanda ya riƙo da sunnarsa kamar ya riƙo da garwashin wuta ne. Kun san garwashin wuta yadda yake da zafi, ba kowa ne zai iya riƙewa ba. To shine anan nake son jawo hankalinmu cewa mu sani muna wani lokaci ne yanzu da masu faɗan gaskiya sun yi ƙaranci, masu son gaskiya sun yi ƙaranci, masu aiki da gaskiya sun yi ƙaranci. To mu yi ƙoƙari mu zama cikin 'yan kaɗan ɗin nan. Wallahi masu faɗan gaskiya sun yi ƙaranci a wannan zamani, masu aiki da ita sun yi ƙaranci, masu son bayyana gaskiya sun yi ƙaranci. Baya ɗauka ne? To yana jin ko ba kunna ba ne, don na ban ga wutan nasa ma ya kama ba. Yawwa, to shi wanda ya kawo bai kunna ba. Na'am. Masu faɗan gaskiya sun yi ƙaranci cikin al'umma, masu son gaskiya sun yi ƙaranci, masu aiki da gaskiya sun yi ƙaranci. To mu roƙi Allah sanya ya sa mu cikin 'yan kaɗan ɗin nan. Ɗaliban wannan majalisi, ku yi haƙuri. Ba abin da za a ci nasara a kansa sai an yi haƙuri. Manzo Allah ya ba da bayani yake cewa mu yi haƙuri har mu je mu tarar da shi a tafkinsa, shine lahira kenan. Ba zai yi mu ce za mu karantar da gaskiya kuma Mu iya ƙoƙarin mu ga an yi aiki da gaskiya ba tare da mun samu tsangwama ko fitintunu ba, ba zai yiwu ba. Don magabatanmu haka suka sha wannan wahala. Don haka babban maganin wannan abu shine haƙuri kawai. Sau da yawa za ku ga cewan waɗansu suna son su riƙa taɓa mu ko su taɓa wannan da'awa don mu ɓata lokaci a kansu. Haka ne? To insha Allah ba za mu ɓata lokaci a kansu ba. Ko sunansu ba za mu ambata kan wannan mimbari ba. Ko sunansu. Wallahi ba za mu ambata ba. Ni gani nake yi ma waɗansu in muka ce za mu ambaci sunansu, to kamar mun yi wa Allah butulci ne. Allah ya baka kariya kuma ka zo ka ce za ka kare kanka. Wallahi da'a wannan Allah ya bata kariya. Yau duk wanda ya zo ya ce zai mata ƙazafi ko zai mata sharri, sai ka jama'a ma sun ishe shi, al'umma ma ta ishe shi. To kun ga wannan kariya ne na musamman daga wurin wa? Daga wurin Allah. To abin da ya kamata mu mu ƙara shi ne sabati da ikhlasi. Duk abin da za mu yi, mu yi don Allah. Yawwa, in dai mun yi don Allah, Allah zuciya yake kallo. To ko za mu ci nasara insha Allah. Wannan shine tambihin da nake so na yi. Ban sani ba wanne za mu gabatar cikin biyun nan. Kan maganan hukuncin dina ko maganan falalan da Allah ya mana in an zalunce mu, Allah yakan saka mana ba tare da jinkiri ba. Mu fara da dina? To. To, me hukuncin dina a shari'ar musulunci? Kuma na farko ma tukuna, me dina? Ya kamata mu yi ta'arifin ta da abin da ake nufi da ita a gwargwadon fahimtarmu. Ina jin abin da ake ce ma dina shine taro na cin abinci kafin aure. Haka ne a yadda dai muke ɗauka a wannan lokaci yadda ake gudanarwa, haka ne? Ko bayan haka yana da wani ma'ana? Da daddare, cin abincin dare. Amma mu in aka ce dina cin abincin dare yanzu ba haka ake nufi ba. In lokacin aure ya zo, gabanin aure dai. Bayan aure ne ko? Amma waɗansu kuma sukan yi gabanin aure. Yawwa. Wasu gabanin aure, wasu bayan aure. Akan haɗu a ci abinci, a yi kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye. Wani lokacin akan haɗu mata da maza, wani lokacin maza kawai, wani lokacin mata kawai, ya dangana da yadda aka tsara abun. To irin wannan me hukuncinsa a musulunci? Kun san dai wannan ba walima ba ne. Inda walima ne, sunna ne. Bayan aure, musamman ma an fi so da kwana 3 bayan saduwa, bayan shiga ɗaki ma, walima. To wannan ba walima ba ne. Shi yasa muke so mu sama masa meye matsayinsa a musulunci. To a taƙaice dai, musulunci bai san da wani abin da ake kiransa dina ba. Babu a sunna, babu a shari'anmu. Wani abu ne wadda zamani ya zo da shi, la'alla ma ana kwaikwayon waɗanda ba musulmi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Su suke yi, kamar yadda abubuwa da yawa musulmi sun aro su, sun kwaikwayo su, sun ɗauko su daga wajen waɗanda ba musulmi ba, suka zo kuma suke aikatawa, musamman abin da yake da alaƙa da aure. An samu dakhilat Abubuwa baƙi da suka shigo mana, musulmi suka runguma suna aikata su. Alhali musulunci bai yarda musulmi su riƙa kwaikwayon waɗanda ba musulmi ba. Musulunci bai yarda da wannan ba. Manzo Allah ya kasance yana saɓa ma waɗanda ba musulmi ba wajen bukukuwansu, wajen al'amuransu, da yadda suke tafi da rayuwarsu. Manzo Allah ya saɓa musu kuma ya umarni a saɓa musu. Kai hatta a Madina akwai bukukuwa da ake guda biyu. Manzo Allah sai da ya saɓa musu, ya kuma ce a saɓa musu. Ya ce mu Allah canja mana da mafi alheri gare su. Shine sallah ta lahiya da sallah ta azumi. To amma musulmi da suka lalace sai suka koma kuma suna ɗauko waɗannan irin bukukuwa, irin wannan al'adu na wadda ba na musulmai ba, suna shigowa da shi cikin musulunci. Wani abu ya faro daga 'yan bokonmu ne, irin su birthday, tuna ranar aihuwa. An gane wannan? Irin su a haɗu da mata, mata da maza da sunan dinner, duk wajen wanda ba musulmi ba aka ɗauko su. 'Yan bokonmu ne suka aro. Har da iya zuwa da uwa da uba na ango ko na amarya a haɗu cikin jama'a. Kai wani lokacin har a yi rawa ma, wani lokacin har a yi kiɗa ma. Wannan ba al'ada ce ta musulmi ba. 'Yan boko ne suka zo da shi. To amma abun baƙin cikin shi ne, ya aka yi malamai waɗanda su ne fitila na al'umma, wadda ake kwaikwayonsu har ake kafa hujja da su a ce ai malam wane, malam wane, malam wane, ya aka yi su ma kuma suka faɗa cikin wannan abu? Mafi munin abun ma, bayan faɗawa cikin abun, sai ma suna kare shi. Sai suna kare abun. To kare abun nan wallahi hatsari ne babba ga al'umman musulmi. A kare ɓarna, a sama mata guri, hatta kai ma waɗanda ba su da karatu za su ruɗu da irin waɗannan malamai su yi koyi da su. Yanzu abin da ya faru a wajen ɗaurin aure ɗin nan na 'ya'yan waɗannan 'yan siyasa da masu kuɗi, an watsa shi a duniya an gani. Wato, da can shekaru aru-aru da suka wuce, idan aka tashi bayyana ɓarna, faɗinta da watsuwanta bai kai rabin rabin na yanzu. La'alla yanzu a yaɗa wata ɓarna ka samu ba ta wuce anguwan nan ba, ko ba ta wuce garin nan ba. To amma yanzu duniya ake yaɗawa suke gani. Duniya suke gani ɓarnar ɗin. To a irin wannan, idan wani ya zo suka bayyana ɓarna, kai ka gani da idonka, ko ni na gani, ko wancan ya gani, me shari'a ta ce mana mu yi? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisanihi, fa in lam yastati. Ku ga ɓarna, ku yi inkarinta, ku gayyara ta, ku kawar da ita da hannu. In ba ku da iko, Ku kawar da ita da baki, ku faɗa. Sai mataki na uku na masu raunin imani. Ba hannu, ba baki, sai dai ya ƙi abun a zuciyarsa. Dala wanda ya bayyana ɓarna aka yi masa inkari. Dala wannan tajassus ne? Dan kun san Qur'ani, Allah ya faɗa ce ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm. Sai ce wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'da. To muhalli shan da Allah ce wala tajassasu, kar ku yi bincike. Dala ɓarnar da aka yada ta a social media kowa ya gani ta yaɗu a duniya. Dala idan wani ya zo yi inkari za a zarge cewa ya yi tajassus? Da farko mai tajassus shine ka riƙa bin mutum don ka nemo laifinsa wanda yake a ɓoye bai bayyana ba, ka riƙa bincike a kansa don ka samo laifi ka zo ka aibanta shi ko ka ayyara shi ko ka ci mutuncinsa. Musulunci ya hana wannan. Amma laifin da aka zo aka bayyana shi a fili duniya ta gani aka yi inkari, sai wani ya zo ya ce wai an yi tajassusi. Wallahi mu ba ma neman laifin mutum, amma in muka ci karo da shi ya bayyana kuma za mu yi inkari. Wannan shine ƙa'idan da muke bi, za mu yi inkari. Kowaye ko ya aikata shi za mu yi inkari. Abin da za mu yi inkari na farko kau da ɓarna ne, na biyu kuma kada a ruɗu da shi, wasu yi koyi da shi, sai mu yi tahaziri a kai. Amma laifin da ka je can kai shi a ɓoye, a ɗakinka, a gidanka, a hotel ɗinka, a gonanka, baka bayyana ba, wannan tsakaninka da Ubangijinka Allah. Tsakaninka da Allah. Ba za mu zo mu hau kan mimbari mai magana a kai ba. Kuma ba mu taɓa haka ba. Ko mun taɓa? Da Allah mun taɓa, kawo misali. Amma laifin da aka yaɗa shi a duniya, aka zo aka yi rawa, aka yi kiɗa, aka yi cakuɗuwan mata da maza, kuma aka samu malamai a gurin ya gyara abun ya ce ita amaryan ta yi shiga na kamala. Da Allah abun tambaya a nan, mu zo kan jalbab, hijabi. Hijabi yana da sharuɗa ɗaiɗai kusan guda takwas. Hijabi shine kayan da mace musulma baliga za ta saka, yana sharuɗa guda bakwai. Daga ciki kar yayi kama da kayan kafirai. To wannan riga fara da suke sakawa, wannan mai gown ɗin nan, me? Tulumbuwa ko? Da Allah ta su wane ne? Ta kafirai ne? Da Allah wannan akwai kamala a ciki? Kuma daga cikin sharaɗin hijabi kar ya siffanta shape, sura na mace. Da Allah wannan bai siffanta suranta ba? Amma har a samu malami ya ce wai shigan da ta yi na kamala ne, har yana kira da wai ai koyi da ita. Malam, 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 ka ji tsoron Allah. Malam, ka ji tsoron Allah. Malam, ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah. Gyara ɓarna wallahi babban laifi ne a musulunci. Kai, kun san cewan hatta ita walima da take sunna ne, malamai sun yi magana a kai. Cewan in aka gayyace ka wajen walima, in akwai saɓon Allah, kar ka je. Walima fa, in kaga ka je, ga sharaɗi, ka je ne don kai inkarin wannan ɓarnan ka kau da ita. Shi ne dalilin da ka je, amma in ba don wannan ba, ba za ka je ba. Misali, wannan taron da suka yi na aure, kaga akwai haɗuwan mata da maza. To in ka je sai ka miƙe, sai ka ce, "'Yan uwa musulmi, cakuɗuwa mata da maza Haramun ne a shari'ar musulunci, muna muku wa'azi kar ku sake yi. Ka ji ɗaya? Sai ka sake cewa kaɗe-kaɗe da rairaye haramun ne a shari'ar musulunci, kar ku sake yi. Wa minan nasi man yashtari lahawal hadithi liyudilla an sabilillah. Ka jawo musu aya. Ka ja musu aya. Ka ce almubazaranci da kuɗi a lokacin da waɗansu ba sa samun abin da za su ci ko na safe ko na rana. A zo a yi irin wannan kuɗi a baza wa duniya ana bara koyi kuɗin buɗe kayi, buɗan kai, sai ka ce wannan haramun ne. Domin innal mubazzirina kanu ikhwana shaitan. Ce haramun ne, ka bayyana. Daga kana gama bayyana wannan sai ka tashi ka fita. Sai ka tashi ka fita. Amma in ka zauna ka ji wannan kaɗe-kaɗen aka yi da kai, wallahi anta sharaktahum fil ismi. Ka zama kwatan daidai kake da su. To amma ba kai ko ɗaya ba, hasali ma ka gyara abun. Ka a'udhu billah. Kun san wadda dama ake tsammanin tsoron Allah a wurinsu da kamewa su wane ne? Inna ma yakashallaha min ibadihil ulama. Ba malamai ba ne? Sai sa ake so malamai su zama masu kamewa. Su zama masu kamewa. Su zama masu wara'u, masu zuhudu. Saboda me? Saboda dama a wurinsu ake tsammanin haka. Kai, ba ma aiki irin na ɓarna wannan malami ya je yi musharaka ba. Wala hatta magana, hatta magana, akwai magana da bata dace ta fito bakin malami ba. Magana. Ba fa wai aiki irin na wannan ɓarna da magana kawai, akwai magana da bata dace a ce malami ne ya faɗe ta ba. Umar bin Khattab, Allah ƙara masa yarda. Akwai wata kalma da ya faɗa wa Abu Ubaida bin Jarrah, Ubaida bin Jarrah. Kun san abin da ya ce masa? Law gairuka qalaha ya Aba Ubaidata. Law gairuka qalaha ya Aba Ubaidata. Kun san lokacin da Umar ya wannan magana? Har abun ya zama abun misali. Law gairuka qalaha ya Aba Ubaida. Abin da ya faru, ‘yar kissa ce tana ɗan tsayi kaɗan wadda kar ta ci mana lokaci, sai dai in ba da ita a gurguje. Kun san Abu Ubaidata shine babban kwamanda a zamanin Umar. Da Khalid ibn Walid ne, da ya zo sai ya cire shi, sai ya naɗa Abu Ubaidata. Abu Ubaidata shine babban kwamandan Umar a Sham. In aka ce Sham a wannan lokacin ya shafi Falastinu, ya shafi Urdun, Jordan, Lebanon, duk wannan Sham ne. To, akwai kwamandodi da yawa, amma babban kwamanda shine Abu Ubaidata bin Jarrah. Kun san ko matsayin Abu Ubaida, kun sani ko? Manzo Allah ya ce, "Li kulli ummatin amin, wa aminu hadhihi umma Abu Ubaidata." Manzo Allah ce kowace al'umma tana da amincacce. Yace, manzo Allah ce amincaccen wannan al'umma shine Abu Ubaidata, shine amininta. Ka duba shaidan da manzo Allah ya masa. Kowace al'umma akwai mutum da yake amincacce ne. Yace to amincaccen wani amini na wannan al'umma tawa, manzo Allah ce Abu Ubaidata. Sai sa Umar ya bashi kwamandansa. To lokacin Umar sai ya tashi daga Madina, zai tafi Sham ya kai musu ziyara, ya ga yadda ake tafiyar da yaƙe-yaƙe na musulunci, jihadi. To Umar ya wuce Tabuka, ya bar Madina ya wuce Tabuka. Ya zo wajen shiga Sham, To labari ya ishe su Abu Ubaida, da ya zo suka ce bari su tare shi. Umar ya wuce ɗan wani wadi, wani kwari, sai suka kicibis da su Abu Ubaidata. Da ya zo sai Abu Ubaida yake ce masa da tawagar, sai ce to fa annoba ta ɓarke a inda muke, mutane suna ta mutuwa a Sham. A wata ruwaya aka ce Umar labari aka bashi, ba Abu Ubaidata ne ya bashi labari ba, wasu ne matafiya suka bashi labari. Umar sai ya tsaya, sai ce a kira masa muhajiruna, yi shawara da su. Su ne suka hijira daga Makka zuwa Madina gabanin fatahu Makka. Sai suka zo, da suka ce musu me shawara, ga annoba ta ɓarke, mu koma Madina ko mu shiga? Sai suka ba da gaba ɗaya suka ce masa a koma kawai. Suka ba da irin nasu shawara. Kai wasu ma suka kasu kashi biyu, su cikin muhajir, wasu suka ce a koma, wasu suka ce a shiga. Aka samu bambancin ra'ayi. Sai ce to a bar su, a kira masa ansar, su ne mazauna Madina. Su ma za ka je aka kira su. Sai ce musu kun ji abin da ke faruwa, ga annoba ta yanke, mu koma ko mu shiga? Su ma suka kasu kashi biyu, wasu suna da ra'ayin a shiga, wasu suna da ra'ayin kar a shiga. Ya ce to shikenan, tunda kuma kun rabu, ya ce to a kira masa tsofaffi da suka musulunta a Makka, Qurayshawa bayan fatahu Makka. Wannan su ba muhajiru ne ba ansar ba ne, su sai bayan buɗe Makka suka shiga musulunci. Ya ce a kira su ma da su a tafi. Aka kira su. Da aka kira su, su gaba ɗayansu sai suka ce kar a shiga kawai, a koma. Sai Umar ya ɗauki ra'ayinsu, tunda babu wani nassi. To a bayan ya ɗauki ra'ayinsu za a koma, sai Abu Ubaida ta ce masa, a firaran min ƙadarin la ya amiral muminin, yanzu za mu gudu mu ƙaddara ne? Mu gudu mu ƙaddara don ana annoba mu ƙi shiga? Sai Umar ya ce masa, na firru min ƙadarin lahi ila ƙadarin lahi. Za mu gudu mu ƙaddara mu kuma koma mu ƙaddara. Har ya bashi misali yake ce masa, kai ne yanzu kana da raƙuma sai ka je kiyo. Da ka je kiyo sai ka tadda wurin kiyo ɗin ɓangare biyu ne. Nan yana da dausayi da ni'ima, nan babu ni'ima. Nan a bushe yake babu ciyawa, nan yana da ciyawa. Sai ce a ina za ka yi kiyon dabbobinka? Idan ka yi kiyon su wajen da ba ciyawa ba, kaya ƙarƙashin menene? Ƙaddaran Allah. In kai su wajen ciyawa fa, ƙaddaran Allah. Kaga kenan ba da kauce ma ƙaddara. To shine sai Umar ya ce masa, law kana gairuka qalaha ya Aba Ubaidata. Yace kai, wannan kalma da ka faɗa cewa za mu gudu maƙaddara, da ba kai dace ka faɗe ta ba, ba kai dace ba. Me yasa Umar ya ce masa ba kai dace ba? Saboda shi shugaba ne, mai ilimi ne, babba ne. Sai ga wannan magana ma bata dace ta fito a bakinsa ba. Da wani ne ya faɗa ba, ba shi ba. To kaga wannan magana fa kenan. To me kake ce mutumin da ake ce malami ne ya je wajen barna, cako cako da shi aka yi, ya dace da shi? Wallahi tallahi bai dace ba. Wallahi bai dace ba. Wallahi bai dace ba. To a irin wannan dole mu fito mu inkari, mu nuna abin da aka yi ba daidai ba ne, saboda kada mutane su rudu su ce ai malam wane yayi, malam wane yayi, ka kai malam wane ilimi ne, don mu toshe wannan ƙofa sai ya ga muke mai da raddi. Amma wanda ba su gane ba sai kaga a'a, suna kare ma abun, karewa ma suke yi. Kuma ya kamata malamai su sani, akwai abin da za ka yi, wallahi za a zarge ka, kuma zargin zai samu gurin zama. Me yasa zai samu wurin zama? Man waqafa mawqifat tuhami fala yalumanna man asa'a dhanna ilaihi.
Duk wanda ya tsaya wurin zargi, to in aka zarge shi da mummunan abu, shi ya jawo kansa. Shi ya jawo kansa. Wannan dina ta masu kuɗi ne, da uban yarinya da uban yaro, sai aka gan ku a gurin. Da Allah, idan wani ya zarge ku cewa kwaɗayi ya kai ku, a nan ba muna magana ta zahiri. Idan wani ya zarge ce kwaɗayi ya kai ku, don Allah ya yi laifi? Wa ya jawo? Domin zai ga cewa ga ana walimomi da yawa na ayyuhan nasu, ba gan ku a gurin ba. Sai ga wannan tsomo-tsomo ana saban Allah kuna gurin. Da Allah me dai ce? Dai ce kwaɗayi ne. Wa ya jawo aka masa wannan mummunan zargi? Shi su. Haka malamai, ku ji tsoron Allah. Ku kame, ku kame, ku kame. Kar ku yadda 'yan siyasa da masu kuɗi su halakar da ku. Wallahi, da yawa malamai suna son shiga ƙarƙashin 'yan siyasa. Wallahi in ka ga tafiyanka ta yi da su, sai in ka yarda ka ɗan sauka daga kan wani abu na shari'a, ka yi sassauci, wallahi kafin tafiyanku ta yi. In ba haka ba, wallahi tafiyanku ba za ta taɓa yi ba. Wallahi ba za ta yi ba. Na san su ne fa. A lokacin Isa Yuguda gwamna, an gayyace mu mitin da malaman Bauchi. Na rasa kan wace matsala ne aka gayyace mu ne. Ina jin ba aikin hajji ba ne. Wallahi wani kwamiti dai. Muna zaune sai aka sa kiɗa. Wallahi sai na ji tsikan jikina yana tashi. Na ce, a'a, yau mu ne kuma an gayyace mu a matsayin malamai aka sa mana kiɗa. Wallahi sai idona ya rufe, na ji zum hakan nan. Sai na ce, ranka ya daɗe, bai dace a gayyato mu a matsayin na masu karanta a sa mana kiɗa ba. Wani malamin bid'a ya tashi, kai ka cika tsanani, kai ka. To ƙarshen ta kun san abin da na ce? Ko a cire kiɗan ko in tashi. Ko a cire ko in tashi. Don idona ya riga ya rufe lokacin, bana ganin komai, kuma bana shakkan komai a lokacin. Ƙarshe shi da kansa gwamna ɗin ya ce a cire, a cire, a cire. Shikenan, aka ci gaba da mitin. To, kun ga nan mahal abin da ke son nuna muku shine, wallahi daga lokacin da aka ce za a bayyana da ɓarna, kuka yi shiru, to wallahi kun taimaka ma wannan ɓarna ɗin. La'alla shi wanda ya saka abun ma ƙila bai ma san ɓarna ba ne. La'alla ba bai ma sani ba. Shi ya ɗauka kawai is a normal issue. Amma ka faɗa, ka yi inkari, ka isar, ka kuɓuta, amma ya kai shiru. Bayan shirun ma kuma ka gyara abun, ka ce inkarin ma tsanani ne. To yanzu wannan abun da ya faru a wajen dina, ka san abin da suke cewa? Wasu 'yan tsanani, ba ku san niyyan mutum ba, kun zo kuna zarginsa. Allahu akbar. Albishirinka ya jahili. A shari'ar musulunci, abin da ya tabbata saɓo, to ba ruwan shari'a, ba ruwan addini da niyyar mutum. In dai saɓo ne, ba tilasta ka aka yi ba, ba da rashin sani ba, ba da mantuwa ba, wallahi niyya ba ta aiki a nan. Wallahi niyya ba ta aiki a nan. Kowace irin niyya kuma, wallahi sai an maka hukunci. Sabon Allah ne. Ba a saba ma Allah kafa hujja da niyya. Wai kun san niyyarsa ne? To wace, to mun ji ba mu sani ba, kai da ka sani me niyyarsa? Niyyarsa ta da'a ma Allah ne? A wurin da ake saban Allah ake kiɗa? Niyyar ta da'a ce? Kuma a matsayinsu na malamai? Kuma karatun Qur'ani ma a wannan yanayi ɗin. Da Allah kuna ga daidai ne?
A wurin fa ana saba ma Qur'anin ne. Duk abin da Qur'anin ya hana shi ake aikatawa a aikace. Dala irin wannan guri ne wurin karatun Qur'ani? Ba walakanta Qur'ani ba ne? Qur'ani bai hana kaɗe-kaɗe ba? Ɗazu na ja ayan wa minan nasi man yashtari lahawal hadithi li yudilla an sabilillah. Lahawal hadith kaje ka tafsirin su Ibn Abbas da sauran malamai sun ce duka sai kiɗa ne. To a lokacin ana kiɗa. An gama kiɗa an zo ai karatun Qur'ani, ko an gama karatun Qur'ani an kiɗa, kaga an haɗa barna, an haɗa daidai da barna a lokaci guda. Taɓa kiɗa taɓa karatu. To a musulunci babu taɓa kiɗa ka taɓa karatu, babu wannan a musulunci. Sai dai taɓa karatu, amma ba taɓa kiɗa taɓa karatu ba, babu wannan. Malamai ku ji tsoron Allah, ku gaya mutane gaskiya, ku gaya mutane gaskiya. Kuma idan aka biye ma waɗannan malaman, wallahi wallahi sai sun ɓata mana wannan shari'a tamu ta addinin musulunci in ba a musu inkari. Idan tsoron Allah su bai hana su zuwa ba, la'alla tsoron inkari ya hana su zuwa. Dan akwai mutane, akwai malamai da yawa ba tsoron Allah suke ba, tsoron maganar mutane suke yi. Da yawa suna nan, suna nan da yawa. Ba tsoron Allah suke ba, mai suke tsoro? Maganan ku, maganan ku. To kaga ba za a bari a ja baki a yi shiru don tsoron kada a ce an ci mutuncin wani ba. Kuma a cikin wannan me cin mutunci? Bayyana gaskiya cin mutunci ne? Manzo Allah ya ce in kun gani ku kawar. To mun gani. In mun yi ƙoƙarin kawarwa da bakinmu, dala me laifinmu? Zuwa muka yi muka bincike? A social media muka gani. Mu yaɗa wa duniya aka yi wannan ɓarnar, kowa ya gani. To in mun ce ba daidai ba ne, me tajassus a cikin nan? Me tajassus? Haka malamai ku ji tsoron Allah. Allah yana kallon ku. Kamewa tana da kyau ga kowa, amma ta fi ga malami. Tsoron Allah wajibi ne ga kowa, amma ya fi ga malami. Zuhudu abu ne mai kyau, ya fi ga malami. Wara'u abu ne mai kyau, ya fi ga malami. Tawadu abu ne mai kyau, ya fi ga malami. Saboda nan wannan abin da waɗannan malamai suka je suka yi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, barna ne. Kuma bana kokwanton barna ne. Barna ce. Kuma kare ƙarya ne, ka ce wai kamala ne. Me kamala a ciki? Kuma an yi wannan abu ne fa yadda ake gaya min, an yi shi ranar Juma'a, ran Asabar aka ɗaura aure. To ranar Juma'a da aka yi matarsa ce? An tambayi Fauzan bin Fauzan cewa mutum ne yake so ya auri mace, ya halatta su zauna da ita suna tattaunawa tana kuta? Gashi dai ba ɗaura auren ba. Ƙarshe amsan da ya bayar ya ce abin da ya halatta ma wannan mai nemar matar shine abin da ya halatta ma ajanabinta. Abin da ya haramta wa ajanabinta shi ma ya haramta gare shi. Kun gane abin da yake nufi? Ko gane ba ne? Yanzu ni ya halatta in zauna da ita kusa da ita? Bai halatta ba ko? To shi ma bai halatta ba. Ya halatta in ji daɗin maganarta? To shi ma bai halatta ba. Saboda me? Lokacin ba matarsa ba ne. Lokacin shi ajanabi ne. Ko da an yi alkawari da a bashi, ba matarsa ba ne. Don lokacin da zai faɗi ya mutu, ba za ta masa idda ba. Da za ta mutu, ba zai ci gadonta ba. Ba zai ci gadonta ba, inda zai mutu shi. Ba gado tsakaninsu, ba idda tsakaninsu, ba komai. Ba komai. Saboda ba matarsa ba ce. To amma ina mutane ba shari'a suke so su bi ba. Suna son su bi son zuciyarsu ne da ra'ayinsu. Amma shari'a tana da dokoki. Ba ka taɓa jikin mace ba ɗaura muku aure ba. Ba ka zauna kana magana ita, to yanzu yadda suke tare da ita ɗin nan, tare ka ba malam. Annan ai ko mutum bai da karatu ya san haramun ne. Ya san haramun aka yi gabanin auren, haramun ne. Allah shirye su. Allah shirye su. Allah ya keɓo su. Allah ya keɓo su.
Akwai mai tambaya kafin je ga bismillah? Na kara da bismillah a gurguje.
Malam, Allah ya saka da Watan akara makalla, wannan majalisi Allah ya mata albarka.
Amin. Allah ya mata albarka.
Wallahi da wannan abun ya faru.
Da wannan abun ya faru.
Tun wancan satin.
Tun wancan satin.
To da yake ya faru bayan an yi huduba, an yi karatu.
Eh, daga baya faru ai.
Wanda suke zagin majalisin nan.
Wanda suke zagin majalisin nan. Eh.
Su kansu Allah ya bayyana musu cewa yanzu Allah ya kai mu wani sati.
Eh, wai Allah ya kai mu wani sati.
Ji gaskiya.
A ji gaskiya. To alhamdulillah, ga gaskiya mun faɗe ta. Shikenan. Saura mai zagi ka je kai ta zagi, mai sharri ka je ka mu da mun faɗi gaskiya. Dina ba shari'ar musulunci ba ne. Dina kwaikwayon kafirai ne. A zo ana aure mace ta zo da irin wannan kawo sululu da ita da mijinta, kwaikwayon kafirai ne. A zo ana kaɗe-kaɗe a wurin, kwaikwayon kafirai ne, haramun ne. Mun bayyana. Ya rage naka ko kai koyi da waɗannan malaman ka je ka aikata, ko ka ji tsoron Allah, wannan ya rage naka, an bayyana maka. Malam, Allah saka. Na'am.
Shi yasa akara makalla wancan satin.
Wancan satin.
Wannan majalisi ta yi ta faɗa akan ɗaukar hoto.
Mun yi ta magana kan ɗaukan hoto.
Aka wayar ma al'umma.
Aka wayar al'umma kai. Sai ga wata ɓarna kuma ta biyo baya.
To wannan yana ƙara mana ƙarfin gwiwan cewa muna kan gaskiya, ko da wani lokaci an yi camu wannan gurin. Ba zai sa mu ji wani abu na cewa gwiwar mu yayi sanyi ba. Zai bayyana ma al'umma gaskiya cewa wannan tafiyan tafiya ce ta sunna, kuma ita kaɗai ne mumbarin da muke gani yanzu wanda take abin take da'awa na sunna tsakani da Allah.
Allah ya saka, Allah ya saka. Malam, a gurguje malam, kai haƙuri. Wa alaikum salam.
Farko malam, ina godiya.
Kana godiya ma Allah.
Ma Allah.
Na'am.
Subhanahu wa ta'ala. Ya azurta ka.
Da azurta ne.
Da gaskiya babu tsoron ɗan adam.
Allah ya sa kuma mu ta haka wajen faɗan gaskiya ba tare da shakkan wani ba, muna fatan haka.
Malam, wannan abin da yake faruwa shine in ya zamana malami zai yi kuskure ko ɗan shi zai yi kuskure, ba za a fito fili Ya yi kuskure ba, to mutanen da suke cikin gari za su dinga zata abin da ya aikata
a gaya masa ba. Daidai ne, ai maganan kenan, a haka ne mana, haka ne.
Idan malamai irin ka wanda ba su tsoron malami zai zo ya musu raddi akan faɗan gaskiya, in dai da ka faɗi gaskiya akan abin da ya faru, to mu malam muna goyon bayan ka, kuma da mu ci gaba da goya maka baya 100%.
To amma ai su ka gane su makiya gaskiyan ai yanzu haushin ku suke ji. Allah, haushin ku suke ji.
Alhamdulillah malam.
Har haushin ku suke ji. To amma ku bi ta sha'aninsu. Ku ji gaskiya, ku yi aiki da ita. In mun faɗi abin da ya saba ma gaskiya, Allah ya tsare mu, kar ku yi aiki da shi. Kuma ma insha Allah, kamar yadda na faɗa, ba abin da zai fito a bakinmu sai gaskiya, mu a iya saninmu. In mun faɗi wani abu wanda ba na gaskiya ba, wala ba shi muke nufi ba, kuskure ne da ɗan adam. Sai za ka ji ake cewa in za ka faɗa, faɗi gaskiya. Duk abin da za ka faɗa, ka faɗi gaskiya. To wannan ba dai hana kuma ka yi kuskure ba. Amma dai kai lokacin da ka faɗa, ka yi yaƙinin gaskiya ne. Ka yi yaƙinin gaskiya ne. Ko da an samu kuskure, in dai ba da niyya ba, wala Allah dai gafarta maka, dai maka uzuri. Kai dai kai da lokacin da aka faɗa, kai a saninka duk abin da aka faɗa kai a wurinka, a yaƙininka gaskiya ne. In wani abu aka san haka ya fito ba da niyya ba, ba da saninka ba, wala Allah dai maka uzuri. Kai ka faɗa ba iya yaƙininka kana ganin gaskiya ne. To amma a matsayin kai wanda baka san gaibu ba, a matsayin ka na mai kuskure baka san cewa ba daidai ba ne, wallahi Allah dai maka uzuri. Amma in ka faɗa abu kai ma ka san ƙarya ne, to kuma babu ai. Wallahi akwai maganganun da malamai da yawa suna faɗa, su kan sun san ƙarya ne. Allah su ma sun sani. Allah tsare mu. Allah kar ka sa mu cikin su. Na'am, can malam na yawwa, bismillah. Alaikum salam. Amin, amin.
Ƙungiyar Izala suna korar kansu, Allah ya jarabe su jarabawa.
Jarrabawa.
Malam, bayan zama wasu na ƴan maja interfaith ta shiga cikin su.
Interfaith ta shiga.
Shekaru 14 bayan wani shugaban ƙasa ya rasu yana kan kujerar mulki. Akwai babban ƙaran su ya je aka yi shi je addu'a a wajen ta'aziyya. A wannan shekarun suspension ɗin suka bayar, suka dakatar da shi.
Wallahi dan uwa, maganan kan nan ta tuna mun wani bidiyo da aka tura mini.
Wani bidiyo ne aka tura mini, ina jin mutumin Zamfara ne. Akwai wanda suka gani a cikinku? Ya ba da tarihin Izala ne, da yadda ta taso, da yadda ta kahu, da yadda halin da ta je a yanzu. To a cikin maganganunsa ya faɗi wani abu exactly da yake faruwa a nan Bauchi. Ni na ɗauka a Bauchi yake faruwa, ashe har sauran jihohi ma haka ne. Kun san abin da ya faɗa? Ya ce idan lokacin tafsiri ya zo na cikin Ramadana, sai jami'an tsaro ko gwamnati sai ta tara dukkan malamai masu tafsiri na ƙungiyoyi, sai a ce musu to fa abin da muke so zaman lafiya, kada wani ya taɓa aƙidan wani, kada wani ya soki wani, mu abin da muke so zaman lafiya. Sai ce a lokacin da ake ce kar a taɓa aƙidan wani ɗin nan, ya ce don Allah da wa ake yi? Da Ahlus Sunna. Amma su 'yan bidi'a za su baje kolin shirkansu da bid'ansu, ba ruwansu. Amma kai da aka soki aƙidan sai a ce kai mai neman fitina ne. Wallahi nan Bauchi kusan haka ake yi. Wallahi na ɗauka sai ya ce a Zamfara ma haka ake. Ya ce ka a irin wannan ma ya ambaci wani malami ya ce an hana sa karatunsu a gidan rediyo, wai yana taɓa aƙida. Sun ce to ai ni ma nan Bauchi haka aka yi mini. Aka dakatar da karatuna saboda wai ina taɓa aƙidan 'yan ɗariƙu. Ya ce a sakamakon haka Ahlus Sunna sai suka lalace, suka ɓace, sai zama kamar wata maja. Sai aka ba da ƙofa ma 'yan bidi'a su ci karansu ba babbaka, ba mai musu inkari, ba mai musu raddi. In kai raddi a ce kai mai fitina ne, kana son ka kawo fitina. Haka ake. Sai sa a nan Bauchi duk lokacin da Ramadani ya zo ya rage sati, DSS za su kira mutane, waye za su kira mutane? Wallahi ban taɓa zuwa ba, saboda na san irin wannan zaman da a yi. Kuma ƙarshen wannan zaman mu zai cutar, iri na su cutar wanda suke magana kan aƙida. Mu za a cutar. Su a wurinsu idan ka ce masu haɗa Allah da wani mushrikai ne, to ka nemi fitina. In ka kawo abubuwan da shari'a ba ta yarda da su ba, ka soka, sai a ce to ka ga neman fitina ko? Ka gani ko? Ha? Ai na gaya muku a irin wannan. Malam Sagiru shi shaida ne. Ɗaya daga cikin malaman da na yi magana a nan, ya tafi gidan rediyo, ya tafi gidan talabijin, ya ce a sa mana sharuɗa. Duk wanda zai taɓa wata aƙida a dakatar da shi. Kuma a wannan shekara aka dakatar da karatuna, aka ɗauko nasa, aka zo aka saka a gurina. Kun san wanda ya yi wannan? Fantami. Ko ba ka kai ba ne? Abin da ya faru kenan. 'Yan bidi'a suka ji daɗin wannan abun. Ma'aikatan gidan rediyo ne wani suka zo gaya suka ce yau ga abin da mutumin ka ya zo ya ce a sa sharaɗi ma duk wanda ya yi tafsiri. In zai yi tsokana, wasu ya mai da magana kan aƙida ma tsokana ce. Eh, dai tsokana. Sai aka mai da ni kamar ni ne fitinanne, ni ne mai tsokana, saboda yana magana kan aƙida. Ramadan ina jin ya kai 20 da wani abu aka dakatar, aka aiko mana da sauran kuɗin mu. Ai ga Malam Sagir shi ya kawo mun kuɗin. Ƙarfe 9 nake aiko, kun sani a BRC Bauchi, aka cire na aka kawo nasa gurin. Saboda wannan ba Allah da ya magana Zamfara ne kamar da mu yake a nan. Ni na ɗauka Bauchi ne ake irin wannan taron. Tara malamai a ce musu banda kaza, banda kaza, banda kaza. Wai jami'in tsaro da ya ce maka a tafsirin ka ga abin da za ka faɗa, ga abin da kar ka faɗa. Jami'in tsaro ba. Ku kuna yi wa mutane tafsiri, su ma suna muku tafsiri. Ko ba haka ba ne? Kuna mutane tafsiri, su ma suna muku. Allah akwai adalci. Na karanta Qur'ani, na karanta hadisi, duk ban san me dan faɗa ba. Kai ne yanzu a matsayinka na jami'in tsaro, kai ne aka ce mu ga abin da dan faɗa ko? Kai da Allah ka mun adalci? Ka karanta addinin kai, layinka ne? Layinka ne? Kai ne yanzu aka ce mu ga abin da dan faɗa? Yanzu in ban san abin da zan faɗa ba, ya kamata ma na yi tafsirin?
Kaga rashin adalcin da ake mana. Yasa malam Allah ya saka maka abin da ya faɗa, ku je ku koma ƙasar da ku ji ya faɗa. Yace in ka dube da Izala take tafiya ba kamar yadda ta taso ba. Yace yanzu abin ya zama kwaram ne da raraka kawai da neman kuɗi. Abin da ya faɗa kenan. Raraka da neman kuɗi da bin gindin 'yan siyasa da bin gindin masu kuɗi. Ƙarya ya faɗa? Da Allah ku koma da ku ji shi. Gaskiya ya faɗa. To amma mu abin da yake zahiri shi muke faɗa, ba ma zuwa mu binciki abubuwan da yake tsakaninsu ko rikicinsu ko sa, ba ruwanmu da wannan. Ba ruwanmu. Yawwa. Abin da suka yi na saba ma Allah ko na inkarin sunna ko na ɓata sunna shi muke magana kai don a gyara. Yawwa. To kar ku manta ba akwai topic na biyu fa. Abba Aji, Allah jikansa, Allah gafarta masa. Ƙungiyar mata musulmi sun taɓa gayyatansa. Eh, FGGC.
Kowa ta koma gida ta je ta zauna, aure shi ne yake
To amma ka san lokacin da aka kafa ƙungiyar, aini ne a nan Bauchi na fito na inkari, sai aka ce ni shazi ne. Haka suka faɗa malam, hana malam Bauchi. Shi ni shazi ne. Ya zan hana mata, na mata ba sa wa'azi ne kaza kaza, ce musu eh mata suna wa'azi ma ƴan uwansu. Amma mata su yi ƙungiya suna yawo gari gari, anguwa anguwa, department, wannan ba koyar musulunci ba ne, kama ne da matan zumunta. Na ce Aisha ba ta yi haka ba, Fatima ba ta yi haka. To yana cin abubuwan da muke samun saɓani da ni da su. Wani abun koyi ne da Yahudawa za su yi in kai inkari kuma su ci a kanka. Su ce kai baka son zaman lafiya, baka ba da haɗin kai. Ko baka ba ne? Allah sauwaka. Da kun bani na je na ƙarshe, ku bari mu je na ƙarshe, ku bari mu je na ƙarshe. Ɗan uwa, topic na biyu, mu yi godiya ma Allah.
Alhamdulillah.
Wallahi ba ƙaramin ni'ima ba ce a yi maka zalunci lokaci guda Allah ya saka maka. Idan kuka dubi masallacin idinmu inda muke sallan idi, gwamnati ta ƙwace, an rabar. To lokacin da ta ƙwace, 'yan ɗariƙun Bauchi sai suka ce ya yi daidai. Suka ce suna kira ga gwamnati ta gina wani abin da zai amfani al'umma, ko makaranta, ko asibiti, ko maternity. Suka ce ya yi daidai. Kaga su a wurinsu gina makaranta, gina asibiti ya fi sallah. Suka ce ba su yadda a ɗauki abu na public property a bawa Idris su je suna sallar idi ba. A'a, Allah baya barci, yana jin su, yana ganin su. Kuma dama su suka zuga gwamnatin Bauchi cewa kada a ba mu, wallahi su ne. Sai ka ji wanda yake gidan gwamnati shi ya gaya mai ce su suka hana a ba mu, kuma tsoron su ya hana a ba mu. Wallahi tallahi tsoron su ne ya hana a ba mu. Su kuma da ke mu ba a tsoron mu, ba a shakkan mu, ba mu da ƙuri'a, sai aka ɗauki makarantar da Jonathan ya gina ta tsangaya mutanen Bauchi aka ba su, aka kuma ɗauki kuɗi a Subeb aka gyara ta aka ba su ta tsangaya. Duk muna kallo a idonmu, Allah kuma yana kallo yana ji. Sannan in lokacin maulidin su ya zo, su yi amfani da Babangida Square ta gwamnati ne. Wani lokaci su yi amfani da stadium na gwamnati ne. Haka ne? Duk muna kallo. To, Allah mai iyawa. Satin nan sai na ji wakilin shehi, muridin shehi, ana hira da shi a rediyo Jamus. Ya ce Sai da ya gabatar da kansa, ya ce wajen shekara 40 yana tare da shehi. Ya ce filin Kobi fili ne daga nan akan yi zuga a zaga gari. Gashi gwamnati yanzu ta zo ta ce za ta yi makaranta a gurin. Don haka su suna gaya wa gwamnati su ba sa son wannan makaranta, ba su yadda ba. Kuma suka ce tun da ake gwamna a Bauchi su ba a taɓa gwamna mai son annabi kamar gwamnan yanzu ba. Da ya tafi kafa hujja ya ce don lokacin da wani malami a nan Bauchi ya taɓa annabi, muka nemi agajinsa da gudumawansa ya taimaka mana aka yi maganinsa. Ni kenan. Ha? Dama ban gaya muku su suka saka? Ai aiki aka yi musu. Wallahi malam, ka ji na faɗi magana, wallahi ba na faɗanta ba tare da na yi bincike mai zurfi a kai ba. Saboda ni a rayuwana ba abin da na tsana kamar in faɗi magana ta zo ta tabbata ƙarya. Wannan shi ke ɗaga min hankali, in faɗi magana a zo a yi bincike a samu ba haka take ba. Wallahi yana cikin dalilin da ya sa ba na amfani da jita-jita, ba na bin mutum ma wai ina wani bincike mai kaza, don kada mai bani labari ya bani labari ba haka yake ba, in zo in yaɗa barna a kansa, in yaɗa ma duniya, Allah zai tambaye ni. Sai za ce muku ba ku taɓa jin na taɓa magana kan wani na zo na janye ba, saboda ba dan masa ƙarya ba. Ko da ke sun fassara da cewa ni wai na ce ni ma'azumi ne, rabu da su, rabu da su. Ko kun fahimci abin da nake nufi, ko kun fahimta, ba ta su ake, ko kun fahimta. Da ya tashi ƙarin bayani sai yake cewa to su yanzu ko gwamnati ta bar musu wannan filin ko ta saya musu wani kusa da wannan gurin. In ko ba haka ba, to akwai tsuntsaye ɗairan ababil kenan. Da Abraha ya zo da ya rusa Ka'aba, Allah ya jefo musu. To su ba za su yi addu'a wannan tsuntsayen su dawo. In suka dawo ina za su je? Gidan gwamnati. Kan wa za su sauka? Ya ce to yanzu a yi tsuntsayen suna nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah, maulidi me shi? Bid'a ne. Zaga gari me shi? Da Allah, sallah bid'a ce? Da sallah da maulidi wanne fi? Kuka ce gara da aka hana mu sallah, gara da aka ƙwace, ayi abin da zai amfani al'umma. Amma kuma yau don zagaye kawai na maulidi daga nan kuke tashi ku zaga, shine kuma kuke cewa ku yi addu'a a wannan tsuntsayen su zo su Bauchi, su zo Bauchi kuma su tafi gidan gwamnati. To gwamna kaji sun ce tsuntsayen suna nan za su yi addu'a Allah ya kawo su. Kamar yadda Abraha da ya zo da ya rusa Ka'aba ya hana sallah, aka saukar da su, aka halaka su, to sun ce su ma tsuntsayen suna nan. Kuma ka san wani abu mamaki? Har sun sa yara ta ƙasa sun yi zanga-zanga. To, alhamdulillahi, kullum suna ce mu 'yan ta'adda ne masu tashin hankali. Da Allah mu masallacin Idi da aka zo kenan mun sa an yi zanga-zanga? Wani ya je gurin? To su sun sa an yi ana zanga-zanga ma. Su sun sa ana zanga. To yanzu da mu da su wa mai son zaman lafiya? Da wadda fili ba nasa ba ya zugo yara ta ƙasa suka zo suna ba su yadda ba, ba su yadda ba, har a rediyo an saka, Rediyo Faransa an saka na ji. Mu mun yi zanga-zanga? Mun je gurin ma? To wa mai son zaman lafiya? Kuma da sallah da maulidi wanne ne Allah ya saukar? Sallah. Maulidi akwai shi? Kuma ka duba ma abin da aka yi muku. In maulidin ku ya zo kan je ku yi hayaniyar ku, ku kwana Babangida su ƙwaya. Ku je stadium ku yi a nan. Aka ba ku tsangaya, a ba ku kuɗi, a ba ku shanu, a ba ku komai, duk wannan bai sa ku gode wa gwamnati ba. Sai mu da aka bar mu fayau, fantan fant. Ni da na je na kama dariya na ce, "Ka Allah mun gode maka." Ashe yanzu mu da aka ƙwace wurin kuka yi murna, kuka ji daɗi, kuka zuga gwamnati kuka ce ta yi daidai. Yanzu kuma kuka ce ba ta yi daidai ba saboda ta hana filin maulidi. Wato ka san 'yan ɗariƙa ba kuma ɗan ɗariƙa ba, duk wanda aƙidarsa ta lalace, wala ka samu bai da adalci. Ka san 'yan ɗariƙu su ba wadda suka sani illa kansu.
Ba wadda suka sani he kansu. Kai, yau da shehi dai mutu, in duk Bauchi almajiransa ne, iliminsu zai taɓo ƙasa, wallahi ba mai gadonsa sai ɗansa. Sai ɗansa, saboda su an gina suna kan son kai, ba wadda suka sani sai su. Ko bai da ilimi shine. Saboda haka yanzu, wato kuka yanzu, kukan ku kuka sani ko? Mu da aka ƙwace mana filin idi an yi daidai. Ku da aka ƙwace wajen maulidi ba yi daidai ba ko? Saboda ku masu son zuciya ne. To Allah ya ƙara. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ina ga ɗan zazzaɓi na ɗan tashi. Ina ga da mu sallah kawai. Yawa to. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Malam Naziru, kai da kai mana sallah ma.